الله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, كاميرا. فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Lahadi a 12, daren 12 ga watan Sha'ban, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Maka zuwa Madina na da shekara 1444 daidai, wanda ya daidai da 4 ga watan uku shekara ta 2013. Wannan kuma in Allah da shi ne kaset na 851 cikin jeragen karatuka da ake gabatarwa daga cikin wannan littafi mai albarka, littafin Imam Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail al-Bukhari rahimahullahu ta'ala, da 52 kai. Taken karatun shine karatun hadithi da aiki da shi shine kaɗai zama lafiya ga musulmi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki da ya azurta mu karatun hadisan manzansa alaihi salatu wassalam da amfanuwa da su duniya da kiyama. Ana jin mu da sauraron mu ne daga nan cibiyar mu ta ilimi, wato Darul Hadithi Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Cirar Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Darul Hadith makaranta ce da Shekul Allama Abu Abdurrahman Muhammadin Awal Adam Albani Zaria ya assasa a wannan gari na Zaria don cimma manufar da awarsa, da fatan Allah da nufi, Allah ya shige mana gaba ya sa mu gama lafiya. Idan ba manta ba, makon da ya gabata a cikin kitabu Ahadithul Anbiya mun karkare ne karatu daga babu qaulin lahi ta'ala wa ila adin akhahum huda, wanda a ƙarshe mala ya kawo hadithi wanda Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, hadisin Abu Sa'id, Annabi yake cewa da Allah zai kai shi zaman da wasu mutane za su fito a cikin al'ummarsa masu karatun Ƙur'ani amma ba wuce makoshinsu, Annabi ya ce da sai ya yaƙe su ya kashe su kasan da ke za a ake wa Adawa. Wanda wannan hadisi ana ce hadisul khawarij, wanda mun gabatar da wasu bayanai game da khawarijawa. Da mun so mu tsawaita bayanai game da su sosai, to amma ganin akwai littafi da muke karatu na aƙida, shine Kitabu Shari'a na Imam al-Ajurri, wanda kuma a cikin shi babu nisa za mu ci karo da hadisai da mas'aloli su shafi khawarijawa. Na ga kyautato mu ɗaga shi zuwa wancan lokaci insha Allah ta'ala, sai da abin da Allah ya sauƙaƙe mana mun faɗa cewa suwaye khawarijawa kuma shi suka fito a wancan ƙasar da ya gabata. To za mu tashi babi da malam ce babu qaulin lahi ta'ala, babin faɗin Allah Maɗaukakin sarki, wa ila samuda akhahum saliha, wato samudawa su kuma mun aika masu ɗan uwansu Annabi Salih. Ina fatan fahimta, samudawa aika musu ɗan uwansu Annabi Salih. Wa qaulihi, da faɗin Allah Maɗaukakin sarki, malam ce suratul Arafi, ma'ana cikin suratul Arafi kenan, da faɗin Allah kazzaba ashabul hijri al-mursalina, wato ashabul Hijr sun ƙaryata manzanni. A abin samalaka ce kazzaba ashabul Hijr al-mursalina, ishara kan cewa su ne mene qaumus salih din, ashabul Hijr din su ne da samudawa, da abu guda ɗaya ne, cewa su ma sun ƙaryata manzanni.
Sai malam ce to wajen alhijir ɗin da ya zo, sai ce alhijir mawdi'u samuda, bagiran samudawa, wato wurin zama na samudawa. Samudawa an ce sun rayu ne a ƙasashe wato can waje. Na'am. Eh? Ba ji ba.
Ai ba hadisin da ake kake karantawa.
Ba an gama shi ba?
A'a, ai akwai hadisi guda ɗaya.
Oh, akwai ragowar hadisi ɗaya. To mu ƙarasa shi. A babin baya kenan ko?
Haddasana.
Inda malam ce haddathana Khalid bin Yazida qala haddathana Isra'ilu an Abi Ishaqa an al-Aswad qala sami'tu Abdullah qala sami'tu an-nabiy sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama yaqra'u fa hal min mudakkir. Malam ke cewa haddathana Khalid ibn Yazid, Khalid Yazid ya ba mu hadisi, qala haddathana Isra'ilu, Isra'il ya ba mu hadisi, an Abi Ishaqa, daga Abi Ishaqa, an Aswad, daga Aswad qala ya ce sami'tu Abdullahi, na ji Abdullahi dan Mas'ud qala ya ce sami'tu nabiyya sallallahu alaihi wa sallama, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana karanta fahal min muddakir, shin akwai mai wa'azantuwa? Asali hal min mutazakkirin ne, sai aka idgamu zalim cikin dalim sai zama muddakir. An fahimta ko? Ma'ana yana ishara kan ayat da ke cin suratul qamar kenan, da Allah ya gama kawo kissar samudawa ko adawa mutanen annabi Hudu, sai ya cike fa hal min muddakir. Wanda ya san al'ada wannan sura din, idan Allah ya gama bayani kuma ya gama kawo kissa ta wani annabi, yakan ce wa laqad yassarna alqur'ana lidhikri, mun sauƙaƙe qur'ani dan ambato, fa hal min muddakir, jama'a akwai mai azantuwa. Ma'ana wa'annan ayoyi da halakarwa da ja'in ja da aka annabawa, aka halakar da makiya annabawa, annabawa suka tsire suka ci nasara, ya isa ya zama wa'azi. Ina fata an fahimci wannan abun. Allah ya samu dace. To sai sabon babi kenan ko? Babu qaulillahi ta'ala, babin faɗin Allah Maɗaukakin sarki, wa ila samuda akhahum saliha, zuwa ga samuda mun aika masa ɗan uwansu annabi Salih. Suratul A'rafi aya ta 83. Wa qauli, da faɗin sa, wa kazzaba ashabul hijr, ashabul ma'abota abu.
Gafarta malam, mu namu ba haka yi. Mu babu kisar Yajuju wa Majuju.
To an samu wannan ɗin, ina fatan fahimta. Al-imamul Aini nuskar da ya dogara ita haka ta kawo, ya gabatar da kissar Ya'juj da Majuj. Ina fatan fahimta. Ina jin ya kawo wannan ma bayan kissar Annabi Ibrahim ne can gaba. Bayan Ya'juj da Majuj sai da kawo kissar Ibrahim, ina je kawo Samud ko ana kuɗin ya yake shi ma. Bayan ta Yajuj da sai ta Ibrahim ko, sannan sai kissar a Samudawa ɗin ko?
Eh,
Yawwa. To akwai nus
a'a, kissa Yajuju wa Majuju.
Eh.
Sai qala Allah ta'ala Ibrahim.
Mm. Na'am.
Eh, daga nan kuma sai ya sa babu.
To bari ku ji. Malam Ibn Hajar da kanshi sai ya ce, kun san shi Ibn Hajar na jin ba na manta nuskal Abi Zar. Kun san shi Bukhari akwai nusakh, akwai Abi Zair, akwai Uqaili, akwai Kushmaihani, akwai Karima da wadi gasana gasana. Ina fatan fahimta. To a wannan nuskar sai shi Ibn Hajar ke cewa tambihun da ya gama sai ya ce wa qa hadal babi fi akthari nusakhil Bukhari mutaakhiran an hadal mawdi' ba'ada abwabin. Yace wannan babi da na kawo a nuska ta, inji Ibn Hajar kenan da yake sharhi, ya ce wannan babin ya zo an jinkirta shi bayan waɗansu wasu babubuka ɗin. Wasawabu, Ibn Hajar ce abin da yake daidai ithbatu huna, shine tabbatar da wannan kisa a nan wajen.
Ina fatan fahimta. Wa hadha mimma yu'aidu ma hakahu Abul Walid al-Baji. Wannan yana ga cikin abin da zai ƙarfafa abin da Abul Walid al-Baji, wani malami ba malike ɗin nan mai sharhin Muwadda al-Muntaka, kun gane? Sai ya ce an Abi Dharr al-Harawi, daga Abi Dharr al-Harawi, anna nuskhatal asli min al-Bukhari kanat waraqan ghayra mahabuka, cewa nuska ta asali ta Bukhari a takaddu ne ba a jejjera su ba. Fa rubbama wajadat waraqatun fi ghairi mawdi'iha, wani lokacin akan samu wata takaddar ta fada ba a wurinta ba. Fa nuskat alama wujida, sai masu kwafi su kwafi ai da suka ganta kawai. Fa waqa fi ba'd tarajim ishkalun bi hasbi zalika, da aka samu iskali a wasu tarajim din gurgurdan haka din. Wa illa, ya ce in ko ba gaba fa, faqad waqa fil Qur'ani ma yadullu ala anna Samuda kanu ba'da Adin kama kana Adun ba'da qaumi Nuhin. Abin da ke Qur'ani shine Samudawa sun kasance bayan Adawa, kamar yadda Adawa sun kasance bayan wane? Bayan mutanen Annabi Nuh, shi kuma ya biyo baya ne. Ina fatan fahimci wannan abu. So in ka ɗauki Suratul Arafi ɗin, yadda Allah kawo jerin ge karatun da ya kawo Annabi Nuh, ba mu Qur'anin nan, da ya kawo Annabi Nuh alayhi salatu wassalam. Wasu kuma dama malamai suna kallon wannan sura ɗin, in ba na manta kamar Abubakar Gumi, shi ma na kallon cewa wannan sura ta kawo annabawan a yanda suke ne a jere. Ka gani sun kissar da Allah fara ga cikin Suratul Araf din, kissa ta farko a aya ta 59 shine walaqad arsalna Nuhan ila qaumihi fa qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu inni akhafu alaikum azaba yawmin azim. Da ya gama da kissa Annabi Nuh, sai kuma Allah kawo ta gaba, ta ce wa ila Adin akhahum Huda qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairuhu afala tattaqun. Kissa ta nawa kenan? Ta biyu a jere. To kuma kissa ta uku kuma da zo a cikin sura din, aya ta 72, shine wa ila Samuda akhahum Saliha. Kun fahimta? Qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairuhu, shi ma abin da ya kawo kenan. To bayan ya gama da magana annabi mutanen Samudu, sannan sai Allah ya cira ta zuwa ga kuma zuwa ga Annabi Lot ko? Yawwa, zuwa ga Annabi Lot shi ma, wanda shi kuma kissa Annabi Lot, wanda ya fahimci Qur'ani, suna tafiya ne mene a jere da tawa ne ta Annabi Ibrahim. Al'adar Qur'ani cikin sa Annabi Lut tana tafiya jere da a cikin Araf haka ya zo, a cikin Sotu Hud ma haka ya zo, a cikin Sotul Shu'ara'i haka ya zo, a cikin Sotul Ankabuti ma duk haka ya zo. To shine Mallam Ibn Hajar ke cewa to abin da yake gani, musamman Imamu Bukhari wanda ya fahimce da kyau, mutum yana da dukka kware da gaske wajen bibiyan lafuza na Qur'ani da ma'anonin Qur'ani. Kun fahimci wani abun ko? Yana da bi keke da keke da lafazi na Qur'ani, da haka hadisi yake so fassara maka, amma in akwai kalmar Qur'ani sai ya ƙoƙarin Bukhari ya mika da kai can Qur'ani. In kulo yana da irin wannan ɗabi'a a cikin littafinsa na Bukhari din. Da haka shine ban ke cewa duk da a wasu nuskokin wannan littafi na Sahih Bukhari an jinkirta magana Samudawa bayan ta annabi ta Yajuju da Majuju, wanda shi kuma an kawo kisa Yajuju da Majuju ne saboda ba ambatan Zirƙallaini, in ji Bahaushe fa, an ban Zirƙallaini. To bayan a Zirƙallaini sannan aka kawo kisa wane kuma? Annabi Ibrahim. Bayan ita sannan aka kawo ne kuma kisa Samuda din. To shine Ibn Hajar ke cewa to abin da ya fi aula, ya fi dacewa shine wannan kisa ta Samuda ta kasance ba mene Adawa, musamman haka Allah ya jeranta abin a cikin Alƙur'ani.
Shine ke ganin to yana ganin daga cikin wannan abin da ya da haka, Bukhari compiling aka yi takardun haka, ba wai an manne su ba ne. Da haka ta yi wani je ɗauki nuska wata takarda an kai ta waje, sai ɗan samu kongawa kon baya na babi ɗin. Amma shi Bukharin complete yana ne da yaka, amma kan ɗan samu kongaba kon baya na babuka ɗin. Allah sa kun fahimta. To ne za mu da ku, ni ne zan yi gaba in cilla gaba ko ku za ku dawo baya? Sai mu bi kissa da Qur'ani ya zo da shi ko? Allah sa mu dace. Sai ku buɗo daidai da aka kissa Annabi Ibrahim anna Samudawa din. Eh, shafi na 17, babi na 17 ko? To ku buɗo babi na 17. An ga wajen babi na 17 ya fi gaskiya, ba sai an duba shafuka ba, saboda shafuka naku bai zama iri ɗaya ba. Kowane babi kullu akwai lambar shi fa. Kowane babi kan babin daga ɓangaren shi dama ka zuwa ga an sa 17 haka. Bice baka gani ba kenan. Na'am, ka gani? Eh, to kowa ya gani? Babu qaulillahi ta'ala, babin faɗin Allah maɗaukacin sarki, wa ila samuda akhahum saliha, zuwa ga samuda mun aika masa ɗan uwansa Annabi Salih. Suratul Arafi 73. Wa qaulihi ta'ala, da faɗin Allah, kazzaba ashabul Hijr al mursalina ko mutanen hijirawa sun ƙaryata manzanni. Suratul Hijr aya 80 daidai. To Malam Bukhari shine zai fara aikin tafsirin kalmomin ka zuwa Qur'ani din. Wannan hijir, me ma'anar hijir din? Kun fahimta ko? Sai ya ce mawdu'u samuda, shine bagiran da samuda suka rayu. An ce wajajen ƙasar Yemen ne zuwa abin da ya goshi ƙasar Sham, nan ne wajen da su samuda suka taru. An ce samuda ne saboda wai ƙarancin ruwa da suke da shi. Akan ce samud wurin da ke da ƙarancin ruwa. An fahimta ko? Sai ce wa amma maiwa Allah ɓaci kazzaba a samuda, kazzaba a kazzaba wal qarsal wa ila samuda akhahum saliha, ishara ganima da Allah ya masu wannan abin. Ga suna da ƙarancin ruwa, amma Allah ya provide ruwa da su sha. Ina fatan fahimci wannan abin. Sai ya ce su kuma ashabul hijir su ma sun karyata manzanni. Me yasa ya ce sun karyata manzanni tare da Annabi Salihu suka karyata? Saboda idan ka karyata manzo guda ɗaya, to ka karyata dukkan manzanni ne. Kun banci wani abun ko? Shi yasa Kiristawa suka zama kafarai, Yahuda suka zama kafarai, tare da Kiristoci sun yarda da dukkan annabawan da suka gabata. Kun gane? Sun yarda da mene? Dukkan annabawan suka gabata, Annabi Isa, Annabi Musa, Annabi Dawud, Suleiman, Yahaya da Isa, Annabi Yahaya, Annabi wani ne, har zuwa Annabi Adam, sun yarda da su. Haka Yahuda. To amma sun zama kafirai saboda sun karyata na ƙarshen, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. In ka karyata annabi guda ɗaya, daidai ke da ka karyata manzanni gaba ɗaya. Allah sa kun fahimci. Ta ce kazzaba ashabul Hijr, bai ce mene ba ar-rasula, sai ce al-mursalina. Ina fatan fahimta. Allah samu dace. To wannan kalma zo hijir din, sai ce hijir din ashabul Hijr shine wuri ne, su ne hijir din. An fahimci wani abun ko? Ba wata taguwa ce ko wani abu, sunan waje ne. Ina fata an fahimta. Wa amma inda yake cewa harthun hijrun, harthun hijrun, wannan ita kalma ce Qur'an wadda ita ma ta kama da wannan ashabul Hijr din. Ita kuma tana cikin Suratul An'am. Ita ke ce hadhihi an'amun ko wa qalu hadhihi an'amun wa harthun hijrun la yat'amuha illa man nasha'u bi za'amihim. Suke cewa wa'annan dabbobi, hadhihi an'am, kafarai sun ware dabbobi ne. Kun fahimta? Musamman Qurayshawa, an'am suka ware, suka wa harthun da kayan gona, suka ce hijrun Wayannan ma'anar hijir ai haramun ne, an sha makance su. La yat'amuha illa man nasha'u, ba wanda zai ci sai wanda muka ga dama. Kun fahimci wani abun ko? To wannan kalmar la hijr duk nan hadihi an'amun wa harthun, hijrun din zai ma'ana hijr din shine ma'ana mene? Mamnu'un, haramun, ma'ana sun hana a ci wannan dabbobi ko kuma wannan kayan noma da aka yi sai wanda suka ga dama. Amma wannan durya wasu ne kafare, ba Allah ne haramta wa mutane ba. Allah sa kun fahimta. Sai ya ce haramun, abinda kalmar take nufi a nan wajen shine haramun. Zai zama hijir ɗin nan khabar ne na mubtada da ya gabata, hadhihi an'amun wa harthun hijrun. An fahimta ko? Sai ce wa kullu mamnu'un fa huwa hijrun. Duk abin da aka hana to yana ɗaukan ma'anar hijir, ma'ana yana ɗaukan haramun. Dama mai ma'anar haram shine alman'a, hani. Kamar ko da kace na haramta maka yin kaza, me kake cewa? Na hana ka yin kaza. Ko an haranta mai shiga Zaria, ko mu ɗauka wanda zai ba ana an hana mai shiga zuwa shan giya, an hana mai shiga gidan giya, ko hana mai shiga gidan karuwai. Me ake an haramta mai kai? Kaga ana nufin ce an hana shi je wajen. To shine Bukhari ke cewa kullu mamnu'un fa huwa hijr. Duk abin da aka hana to ana ɗaukar shi a hijir, ai mamnu' kenan. Sai ce mahajuran, ma'anarsa hijir duk da masdar ne amma ɗaukar ma'anar mene? Ismul maf'ul. Kun fahimta? Mahajur wanda aka wa, ba ismu fa'il ba. Kun gane? A dahau akwai mene a larabci? Akwai ismu fa'il, akwai mene? Ismul maf'ul. Ismul fa'il yana indicating zuwa ga mene? Wanda ya aiki din. Maf'ul wanda aka yi aiki a kansa. Ina fatan fahimta. Yawwa, to shine sai ya ce ai hijirun din ai mahajurun, wanda aka iyakance, aka sha makance. Sai ya ce wal hijir, duk kalmar hijir takan zo tana ɗaukar mene? Kullu bina'in banaitahu, dukkan gini da ka gina yana zama shamaki. Kullu bina'in banaitahu, yanzu wannan ginin ya zama mai kenan? Hijir tsakaninmu da mai kenan? Da abin da ke waje. Ya zama mamnu'u tsakaninmu da abin da ke waje. Kuna fahimta? Sai ce wa ma hajartahu alaihi min al-ardi fa huwa hijr. Duk abin da ka sha makance na ƙasa shi ma ana ce da shi hijir, tare da ɗaukar ma'ana me yake? Ismul maf'ul, mahajur. Kun gane? Yanzu ka sai fili misali, sai ka zo kai fence ake ce da shi ko mene? Sai kai fence ko ba haka ba kai, to me kai kenan? Hajartahu yanzu a nan wajen. Shine abin da Bukhari ke nufi wa ma hajartahu min al alaihi min al ardi fa huwa hijrun, ai mahajurun, ai ba shi wajen ne wannan abun ba, shi mai akai ism maf'ul ne. To Allah samu dace. Sai malam cewa minhu sumiya hatimal baiti hijar. Daga nan ne aka samu wannan dan shamaki na ɗakin Ka'aba aka ce mai hijir. Muna ce ana ce Hijir Isma'il. Idan ka je Ka'aba, idan ka bar wajen Hajarul Aswad, wajen ƙofar Ka'aba, kana shan kwana, ba akwai dan wani shamaki haka ba, za ga dan gini ya dan daga haka an, amma kuma bai haɗe da Ka'aba ba shi. Kun gane wajen? Eh, yawwa. To wannan ana ce da shi mene? Hijir Isma'il. Akan ce da shi Hatim. Hatim. Kun banci abun ko? To Allah ji kanku, yau na ga zuru zuru ake. Wai ana ta fassara da ba za a gane, ana ta bayani za a gane. To Allah ne sharfa asiri. Amin amin. To shine sai ya ce wa minhu summiya hatimal baiti hijr. Da wannan ne aka sawa wannan ɗaki, wannan ɗan iyakar inda aka sha makance ɗakin Ka'aba aka ce da shi hijir. Saboda mene? Mamnu, an hana shi shiga ta wajen kai abin nan. Wasu ce an sa hatimul baiti wannan suna ne saboda mene? Asalin shi yana daga Ka'aba ne, amma sai aka fidda shi daga ciki. Kun fahimta? To sai aka yi mini shamaki din wanda mutum ba zai ga ratsawa ciki, wanda zai zama yana dawafi a cikin Ka'aba ne.
Allah samu dace. Sai ce ka annahu mushtaqqun min al mahatum, kai ka ce shi wannan suna ka ce hatim. Yanzu kuma Bukhari ya kuma bayana maka fassarar mahajir ba ne, ita kanta kalmar hatim din ce ke so maka bayani cewa ka annahu mushtaqqun min mahatumin. Ita ma kalmar kamar an ɗauko daga al mahatum, ism wa fa'ul kenan, ma'ana wurin da aka killace. Mithlu qatilin, kamar da a larabci akan ce fulanun qatilun. In an ce fulanun qatilun, me ake nufi? Wane mai yawan kisa. Domin qatil siga ce ta mubalaga, fa'il ko siga ce ta mene? Mubalaga, kuma siga ta ismin fa'il. Kun banci abun ko? To amma me ma'anarta kuma a nan wajen? In aka ce fulanun qatilun, ai maqatulun, ma'ana matacce wanda aka kashe, mafa'ulun. Kamar da ni fara ce inni la'azunuka ya Musa mashuran, ko haka Fir'auna ya ce Annabi Musa da je masa wa'azi cewa inni la'adhunnuka ya Musa mashuran, qala laqad alimta ma anzala haula'i illa rabbus samawati wal ardi basaira wa inni la'adhunnuka ya fir'auna kai kuma masbura. Allahu akbar. Kun fahimta ko? Fir'auna sai ce wai zai wawantar da hankalin talakawa, tunda Fir'aun Musa ya ce Annabi Musa ya kawo aya, ya kawo, ya ce ai kaza, an kawo, ya yi challenge, duk an bashi amsa. Me ya rage kuma? Dole calling attention ɗin talakawa sai jahilai sai da shi, ko ba haka ba? Ba abin da rage sai da ce ai duk wannan sihiri ne. Kun fahimta? Kamar dukkan gama bayani sai ya ce ai wannan kaza ne, wani sokon sai ya ce ai an ba su kuɗi ne. Kun fahimta? Kamar zar muga wa'azi aka ce a zaɓi muslim muslim ticket, ko ba haka ba? To wani ya ce a'a, ai babu, bai kamata a zaɓi muslim muslim ticket ba, haramun ne a zaɓi muslim, ba zai iya wannan ƙarfin halin ba. Sai ce ho, ai shi ke da mun gano da an ba su kuɗi, an cika masu jakarsu da kuɗi, saboda wancan ba zai taɓa, ko ba haka ba? Shine sai ai wannan usulubi ne da Qur'ani ya karanta da mu fa. In ka kanta Suratul An'am ka kware da nazari a cikinta, zai taimake ka san da ake muƙabala da dukkan wani dan in ana tattauna, duk inda wani abokin tattaunawa kuke na addini ko za a koya maka da ake shaƙe mutum waya, sai dai ta mutsul mutsul. Kun bance wani abun ko? Sai dai ta mene? Ya ta mutsul mutsul. Haka akwai surori da suke training akan irin wannan usulubi na hiwar, usulubul hiwar, yanda ake tattaunawa. Da haka yanzu Fir'auna an ƙure shi, ya ce Musa baka zo da aya ba, amma ji tana mai bayyinatin, ba ayar da ka zo da ita, kaza da kaza kaza. Annabi Musa ya jefa sanda ta zama kaza. Eh to wannan ba mu, eh wannan ka tara mutanen ka ne, litukhriju minha ahlaha, da kai dama can ashe inna hadha lakabirukum alladhi allamakum sihira. Wai sai ce wai Annabi Musa shi Fir'auna fa shi taro matsafan fa, ina fatan fahimta. Fa arsala fir'aunu fil madaini, ya je kai aika duk inda wani gawurtaccen matsafi yake, Fir'auna ya ce shugaban ƙasa yana inviting ɗin shi. Duk suka zo, kowa ya shirya abin da ya samu. Fir'auna ke gaita ashe za mu koma da kuɗi kenan. A kowa ya kacau kacau ɗin shi, aka zo aka taru. Duk suka gama yaga yaga ɗinsu, wannan ya ka san bokaye, wannan mai gira ta ƙato ta lankwashe haka, wannan rabi gashi bai da, duk suka gama kayaɗin suka kaf. Annabi Musa na kallon su. Idan suka yi haka sai Musa sai dan tsorata, Allah ce a kwantar da hankalinka, innaka antal a'la, baka da matsala. Ina fatan fahimta. Suna gama sai Allah ce to jefa sanda kawai shikenan, ai ba dan ba za ka da su ba ya Musa, kai ma ba sai ka sha wahalar suka sha ba, wannan harjajin da suke duk ba sai ka yi ba, sanda kawai za ka jefa. Yana jefa ta kawai shikenan, fa idza talqafu ma ya'fikuna, kawai su kawai tana ta haɗe abubuwan, tana haɗewa, tana haɗewa, tana gama kuma sai ta miƙe samfal ta zama, dan da jefa macija ta zama, duk ta haɗe abun. Maciji kuma sai juya kuma ya zama sanda, ta yi kuma Annabi Musa ya riƙe kayansa. To Fir'auna kai ka kira, ina ba ta fahimta. Wallahi lokaci in baka iya ba ko sai ka so ka kulle sharri sai zama akan ka fa. Ba kwa ganin Kiristoci suka jawo wannan faɗan?
A Najeriya ana zaman zaman lafiya, ana siyasa da a kaza a yamutsa da musulmi da Kirista. Musulmin Najeriya sun zaɓi Kirista ba iyaka. Musulmin Najeriya sun zaɓi Obasanjo sau biyu. An yi haka ko ba a yi haka ba? An yi wannan, an yi zaɓen nan, Obasanjo sau biyu yana ci. Musulmin Najeriya suna ganin suka gabatar da Yakubu Gowon a cikinsu. Yakubu Gowon kafiri ne, kuma ɗan uwan shi ya sa mai mataimakin shi ma kafiri, amma musulmi suka yi shiru kamar ba da su ake ba, saboda kara. Musulmi na da yawa a Gombe, su ɗauko Kirista su bashi. Ba haka ake ba? Sun doke a Kaduna, su ɗauko Kirista su bashi. A waje kaza su abin nan.